10 biliyan, ina aka yi kuɗin? Don mu gane ba wai mutum ɗaya ne jefa mu a wannan halin ba. Yanzu gwamnoni da suka ɗauke albashi, sorry, grant na local government Shi ba constitution abin da ya ce a samu joint account, ba su ringa kashe musu kuɗinsu ba.
gaba ɗaya.
Ba wai gwamnatoci su ringa kashe musu kuɗinsu ba. A'a, ita gwamnati kawai kulawa ya ta ringa idan kar a ringa barna da kuɗin al'umma, amma sai su tattare kuɗin su riƙe. Ƙauyuka a ba su, ka je ga ƙauyuka na district ɗin da ka je, za a gansu a cikin talauci da musiba da bala'i, domin haƙƙinsu da federal government take ba su ba a ba su. Wannan ma gwamnatin tarayya ce ta yi.
La ilaha illallah.
Ba a ba su. Sai just ɗauko section 162, in ban manta ba, cewa ya su karɓe musu kuɗi su kashe musu. A joint account ya kamata in za a kashe, za su kashe kuɗin su a kula a ga sun sa su a hanyar da ta dace. Amma haka ake barin ƙauyuka babu aikin raya ƙasa, babu aikin raya ɗan adam, babu komai. Kuma 'yan siyasa kullum su riƙe kuɗin su. Wannan bawan Allah da Malam Ibrahim ya faɗa, Barau I Jibrin, ni ɗan Kano ne, ni na san ƙoƙarin da yake.
Allahu akbar.
Na san ƙoƙarin da yake wajen taimakon mutane da tallafa musu.
Alhamdulillah.
Bayan shi akwai 'yan siyasa da za ka kalle suna da taimako. Misali yanzu hatta wanda ya takarar gwamna a APC, ni ta hanya ta in nace ma na san iya mutanen da ya taimaka a harkar lafiya, harkar abinci, harkar a gina wani mutum gida. Ni na ga mutum, wallahi mun ga mutum gidansa kawai wato buhu ya sa ya kewaye shi, makocinsa ya ba shi dama ya zira sokawai gidansa, sai ɗakunansa guda biyu a ciki.
Allahu akbar.
Muka zo na ce masa ga halin da wani yake ciki. Wallahi yanzu gidan wannan gidana bai fi shi kyau ba.
Allahu akbar.
Ya gina mai shi, ya gyara masa shi. Bayan su akwai Yanzu akwai wanda mai takarar mataimaki ko wannan watan, wallahi ko wannan watan ya taimaka, Alhaji Murtala Sule Garo ya taimaka da kuɗin da an taimaki waɗansu da kuɗin lafiya, an taimaki wasu da kuɗin abinci, an taimaki wani da registration, ya ma haƙura.
Gaskiya ne. Alhamdulillah.
Kai an samu yarinya da saboda talauci da rashin kula iyaye ta shiga wata hanya.
Allah saka
Da ƙarshe muka gani muka dawo da ita, ta dawo muslimatin mu'minatin.
Allah.
Muka kai ta ta koyi sana'a. A jiya sai da muka sai mata abin sana'a da ya kai 200,000.
Allahu akbar.
Kuma shi ya bayar.
Allah saka musu da alkhairi.
Irin wannan 'yan siyasa muke buƙata, wanda za su dinga taimakon al'umma, wanda za su dinga koya musu kuma tarbiyya. Amma 'yan siyasan su suke cewa ya su jahiltar da kwakwalwar yara, su talautar da su, su talautar da iyayensu, sannan su koya musu ringa zagin malamai da manyan gari, sai ya zama gari ba mai mutunci.
Subhanallah.
To ga irin wannan 'yan siyasa ba za mu taɓa daidaita da su ba.
Gaskiya ne.
Yanzu bari muku misali da ni a Kano nake, dole zan ga muku misali da Kano.
Haka ne.
Yanda Dr. Abdullahi Umar Ganduje wata rana lokacin da za a yi zanga-zanga ko wata fatin su kawai sai ta ɗauki, sai ta yi recording ta zazzagi malamai. Duk malamin da ya fito ce ba za a zanga-zanga kaza kazansa.
Subhanallah.
Wallahi abin da Ganduje mata sai ya ce a kirawo ta. Ya ɗaga waya ce to ke daga yau ba mu ba ke a tafiyar mu.
Allahu akbar.
Dan duk wanda zai zagi malamai mu ba za mu yi tafiya da shi ba.
Gaskiya ne.
Sai da ta zo gaban su ta tube ce nan bai isa ba, sai kin koma kin yi bayani a platform ɗin da kika yi, abin da kika yi ba daidai ma ne, kin tuba kuma kin daina, kina ba malamai haƙuri.
Alhamdulillah, kenan.
Amma wani sai zo ya tunzura yara ya ce su zazzagi malamai. Kuma wallahi in dai al'umma tana zagin malamanta ba za ta yi albarka ba.
Babu shakka.
Allah fa ya ce inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama'u. Kadai waɗanda suke jin tsoron Allah a cikin bayinsa su ne malamai. Akwai qira'a shadda tana nan a cikin littafin Al-Burhan fi Ulumul Qur'an na Zarkashi, inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama'a.
Na'am.
Anan malamai suka ce abin da ake nufi kadai waɗanda Allah yake girmamawa a cikin bayinsa su ne malamai.
Allahu akbar.
Su suke jin tsoron Allah kuma su Allah yake girmamawa. Kai kuma ka zo ka ce ba su da mutunci. Kuma me ya laifin malami banda karantar da mutane? Yanzu kafin ka samu malamin da yake da miliyan 100 zaka daɗe.
Wai.
Saboda bai riƙe dukiyar al'umma ba, bai ci mutuncin su, bai zage su ba. Amma sai 'yan siyasar da suka sace dukiyar al'umma kawai sai zo su ringa zuga talaka suna zagin malamansu. Da haka wannan shine matsalolinmu.
Kuma kuskuren da muke sai a ce wai siyasa ta 'yan iska ce. A'a, a nan masallacin a samu ɗan majalisa, a samu gwamna, mutum mai gemu, mai la ilaha illallah, mai karatun alƙur'ani, mai salatin manzo Allah sallama, wanda ya san in ya je lahira duk abin da ya za a tsiye shi, to ba zai sace dukiya al'umma ba.
Yawwa.
Amma mutum tun asali ya taso ɗan iskan gari ne shi, kuma kun zo kun mai da shi shugaban ku, ba dole ya sace muku dukiya ku shiga bala'i ba?
Babu shakka.
Dole wannan ko ya kamata abu na gaba mu gyara wani abu da ke tsakaninmu. Wallahi malam, kaga 200, 500 da zaka taimaki wanda ya ta a wannan yanayin yana buƙata. Wallahi a wannan yanayin wani yana yin kwana 10 bai iya kai wa iyalinsa abinci ba. Wani yana yin kwana 15 bai iya kai wa iyalinsa abinci ba.
Gaskiya ne.
Wani ma ya haƙura, ran da ya samu ya bayar, ran da bai samu ba su je su abin da za su. Wallahi da kun san fitinar da ake shiga a yanzu ta zinace-zinace da munanan laifuka na yara saboda wannan musibar da aka sa mutane, wallahi da za ku sha mamaki.
La ilaha illallah.
Zalla ya ce irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama.
Sama.
Ku tausaya wa wanda suke a bayan ƙasa, sai Allah ya tausaya muku. Manzo Allah sallama ya faɗa ce wallahu fi auni al-abdi ma dama al-abdu fi auni akhihi. Allah zai taimaki bawa matuƙar wannan bawan yana taimakon dan uwansa. A wannan yanayin da muke ciki, dan Allah, cikin abin da kake samu, me kake warewa dan talakawa? Me kake yi? Mutane nawa ne in sun ganka suke jin daɗi a rayuwarsu? Muna da 'yan siyasa masu mutunci, masu kirki, kuma a kowace irin jam'iyya, kamar yadda malam ya faɗa.
Gaskiya ne.
Yanzu misali mu a jam'iyyar a Kano, in ka samu NNPP Kwankwasiya, yanzu akwai Abdullahi, protocol ne na gwamna. Wallahi mutuncinsa tun kafin yayi nisa ni ya tattaimaki mutane ta hanya ta.
Allah ya saka masa da alkhairi. Alhamdulillah.
Protocol ne na gwamna, yanzu mun haɗu da shi a cikin jirgi, mutumin kirki ne. Misali akwai wani Liliko, ɗan majalisa ya taɓa yi a Gwarzo, mai taimakon al'umma ne, mai yin abin da ya kamata ne.
Alhamdulillah.
To kamata mu zama muna da wayewa. Ba wani APC, ba wani NNPP, ba wani APGA, wane ne mutumin kirki da yake tausayawa al'umma, ko mu zaɓe shi.
Shikenan. Alhamdulillah, shine abin da
Ko waɗannan da suke kan mulki, inda sharuɗa ai za mu zaɓe su. Yanzu misali a ce wannan gwamnatin ta kula mana da tsaronmu na arewa, a arewa ana yawo lafiya daga Kano ka tafi Zamfara 12n dare, ka je har Sokoto, har Kebbi lami lafiya. Ka to da Kano ka zo Abuja, ka wuce Nasarawa, duk lami lafiya. Duk inda kake so ka shiga Katsina kai waye lami lafiya. Gwamnati ta yi maganin wannan abun. Mun samu biyan buƙata ko mu samu ba?
Mun samu.
Na biyu, wannan bala'in da ake ciki da musiba na talauci, ba mu ce gwamnati sai ta da subsidy ba, domin ita dama gwamnatin tsini ta hau, ba ita ce matsalar ba, na baya su ne matsalar. Ita ko ba ta bi a hankali, kuma sauran 'yan gwamnatin ba sa iya rage rayuwarsu. To akalla talaka a samu musu hanyar da za su samu walwala. Sannan a ce da ayyukanmu na arewa da ake yi, airport ɗin Katsina, hanyoyin da ake yi, jawo mana ruwa, Man fetur ɗinmu na Bauchi, duka a samu mana da wannan.
Man fetur ɗinmu.
Wallahi sai dai ga mun zo masallaci muna cewa to Muslim Muslim forever.
Gaskiya ne.
Me asarar mu? Ai mu Muslim Muslim dama ba ni ban da nadamar yin Muslim Muslim, ban taɓa yin nadama ba. Dalili, wallahi ni abin na kalla, Kristoci sun to sun ce ba mu isa ba.
Sun yi ca.
Mu kuma muka tashi muka ce musu mun isa, kuma Allah ya taimake mu muka yi nasara a kansu. Kawai matsala aka samu a hanya, Muslim Muslim ɗin ba mu samu masu kwari ba.
Astaghfirullah.
Shine kawai matsalar. Amma da mun samu Muslim Muslim ɗin masu ƙwarin gaske wanda za su yi mana abin da ya kamata, da shi kenan. Kuma ko yanzu Kristoci suka fito sai ka ce sai sun kayar da musulunci da sunan siyasa, Allah ya zami maganin su.
Gaskiya ne.
Amma dai dole gaskiyar magana, shugaban ƙasa, mataimakin shugaban ƙasa, 'yan gwamnati, asalin wannan bala'in ba ku jefa ba. Wallahi ba gwamnatin ta cuce mu irin gwamnatin 2015 zuwa 23.
23 tabbas.
Wannan gwamnati ta fi cutar mu a kowace irin gwamnati, kuma duk a bayan sace-sace suka yi. Mu abin da muke so, ku biyo hanyoyin da za a samu tsaro, a samu sauƙin rayuwa, ku biyo hanyoyin da za a kula mana da sauran ayyukanmu, ku biyo hanyoyin da za a wato kula mana da fetur ɗinmu. Mu me asarar mu a ciki?
Babu.
Dama ku kuke yin gwamnatin, ku kuke samun kuɗin. Mu ko muna nan dama in mun samu abinci, talaka inda ya ci abinci ya je ya samu gurin sa ya kwanta, ko ba net ko ba maganin sauro, shi talaka sauro ba wanda damun sa yake ba.
Shikenan. Allahu akbar.
Ku ne yana cizon ku yanzu a gabata ku tayi jini saboda kun ci kun koshi kun yi bulbul da dukiya al'umma.
Allahu akbar.
To wannan mu zama wayayyu. Iya daga cikin abin da ya shi yanzu in malam ya magana siyasa sai wani ya je ya zage shi. To haka so ya magana siyasa, ya koya ma aqida, ya koya ma alwala, sallah, zakka, azumi, duk kai da ya koya ma.
Amma duniya ce kake ganin wai kafi sani. Da gaskiya mu shiga taitayin mu. Ana cikin musiba da bala'i. Kuma wallahi sai mun kula da ƴaƴanmu da matanmu da duk wanda suke tare da mu. Wannan yanayin bala'i yana sa mutane su je su shiga mugayen laifuka.
Gaskiya ne.
Yana sawa. Amma insha Allah ta'ala, wallahi ba ma ɗaya bai ƙauna ga Allah.
Wannan haka ne, babu shakka. Gaskiya ne.
Wallahi in dai za mu yi imani, mu ji tsoron Allah, wallahi Allah zai canja mana.
Insha Allah.
Walau anna ahlal qura amanu wattaqaw lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard walakin kadzabu fa akhaznahum bima kanu yaksubun. Wallahi in dai mun yi imani muna aiki nagari, wallahi Allah zai canja mana. Man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Allah ya ce duk wanda zai ringa yin aiki nagari, mace ne ko namiji, yana mumini, za mu mai abu biyu. Falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, za mu rayar da shi rayuwa mai tsarki ta jin daɗi. Muhammad al-Amin Shinkiti a cikin Adwa'ul Bayan fi Idahil Qur'an bil Qur'an ya ce wannan a duniya ne, da shi da sauran malaman tafsiri suka ce falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, to a duniya ne, domin ga karina nan ta nuna abin da za a ma a lahira. Wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun, za a saka musu ladan su da mafi kyawun abin da suka aikata. Abu na ƙarshe, ƴan uwana, wannan jarabawa ce Allah ya kawo. Idan Allah ya kawo mana jarabawa, kun san dalilin da yasa Allah yake kawo jarabawa? A'a, laifukan shugabanni da mabiya ne yayi yawa, sai Allah yake so a dawo gurinsa a kaskanta. In an dawo gurinsa an kaskanta, shi kuma zai yayi.
Allahu akbar.
Allah ya gaya mana cikin Suratul An'am: walaqad arsalna ila umamin min qablik fa akhaznahum bil ba'sa'i wad dharra'i la'allahum yatadarra'un. Allah ya ce walaqad arsalna ila umamin min qablik, afwan, walaqad arsalna ila umamin min qablik, mun aika zuwa ga al'ummomi kafin kai ma'aike ka, ya ma'aikin Allah. Al'ummomi mun aika musu. Malaman tafsiri suka ce ana kaddara wata kalma a nan, fakadzabuhum, al'ummun nan sai suka karyata wannan manzannin.
La ilaha illallah.
Me suka karyata su? Ba wata suka karya kuke ba, a'a, shari'ar da suka kawo da suka kin aiki da ita. Allah ce fa akhaznahum bil ba'sa'i wad dharra'i la'allahum yatadarra'un, sai muka kama su da bala'i da cututtuka. Saboda me? Dan zo su kaskanta a gaban mu. Ɗan sun kaskanta sai mu yayi musu. Amma fa sai Allah ya magana ya ce falaula iz ja'ahum ba'suna tadarra'u, dan me lokacin da bala'in ya zo musu ba zo gaban mu sun kaskanta ba? Ma'ana sun gyara, sun daina laifi, sun koma ga Allah. Sai Allah ya ce duk al'ummar da kaga haka ya same ta, abu biyu ne, abu biyu ne cutarta.
Na'am.
Walakin qasad qulubuhum wa zayyana lakum ash-shaytanu ma kanu ya'malun. Zuciya ce ta bushe.
Na'am.
Me yake nufi ta bushe? In an ja aya an ce ku yi kaza za ku samu fita, ba za ku yi ba. In an ja hadisi an ce ku yi kaza, ba za ku yi ba. Kaga wannan ayar Qur'ani da hadisi ba sai su sa zuciyar nan ta laushi ba. Sannan in musiba ta zo, an kawo yunwa, ba za ku gane cewa jarraba ku ake ku koma ga Allah ba. An kawo rashin tsaro, ba za ku gane laifin da kuka yi aka jarrabe ku koma ga Allah ba. An yi muku ambaliyar ruwa ta rushe gidajenku, duk wannan ba zai zame muku izina ba. Me yasa? Zuciya ce ta bushe. Shine walakin kasa qulubuhum, sai ce wa zayyana lakum ash-shaytanu ma kanu ya'malu. Shaytan ya ƙawata musu abin da suke wato aikata, suna ganin daidai ne. Shaytan ne ya ƙawata. Mai zina yana ganin ai shugaban kasa ne mai laifi, mai luwaɗi yana ganin minista ne mai laifi, mai kaza yana ganin wani ne mai laifi. A shi laifinsa ba laifi ba ne, ba zai gyara ba. Laifinsa ba laifi ba ne, ba zai gyara ba. A cikin mu nan da muke cikin masallaci, mutanen da suke da tsarki, dan masu zuwa ji karatu su ne masu tsarki. Zaka samu wani a kasuwarsa baya yin daidai, wani yana da alaka da mata, wani yana da alaka kaza, za a iya samu. To kai ma har da kai sai ka gyara. Sai dai in shaidan ne ya ƙawata ma aikin kake ganin daidai kake. Muna gane ha? To dan haka ɗan uwana, wallahi mu koma zuwa ga Allah. Wannan halin da muke ciki, ba ruwan Allah fa. In kana saba ma Allah kana shan wuya, wallahi ba ruwan Allah. In ka je lahira sai ka da. Wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dankan wa nahshuruhu yawm al-qiyamati a'ma. Qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira.
Qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa wa kadhalika najzi man asrafa wa lam yu'min bi ayati rabbih wala adhabul akhirati ashaddu wa abqa. Duk wanda ya kauda kai daga zikirinmu, daga Qur'ani, daga hanyarmu, to lalle rayuwar kunci ta tabbata a gare shi. Na tabbatar ba wanda zai ce ba a saba Allah yanzu a Najeriyanci ko a duniyanci.
Wai.
To matsalar shine wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma. Zamu tashe shi ranar kiyama makaho. Zai ce, ya Ubangiji, ya ka tashe ni makaho alhali ina gani? Sai kamar ka ayoyin ba suka zo maka kai watsi da su, kai ma ka za a yi watsi da kai a wutar jahannama. Kuma haka muke saka duk wanda ya barna bai imani da ayoyin Ubangiji ba, azaban lahira ta fi tsanani kuma ta fi dawama. Amma ƴan uwa, Allah yana da ka'ida. Wallahi in mun gyara, Allah zai gyara mana.
Insha Allah.
In mun koma ga Allah, Allah maɗaukin sarki zai karɓe mu. Kar mu yadda mu ɗebe ƙauna daga rahmar Allah. Wallahi Allah zai canja mana in dai mun yi abin da ya kamata. Babu abin da zai gyara mana irin kyautata alaƙar mu da Ubangiji. Kyautata alaƙar mu da Ubangiji. Sannan mu dage da addu'a babu dare ba rana. Wallahi Allah zai karɓa addu'a mu, ya mana alƙawari zai karɓa. Har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah yana jin kunya bawa ya ɗaga hannunsa ya roƙe shi kuma Allah ya dame da shi empty. Allah baya yi. Zai amsa ma ta hanyoyi guda uku kamar yadda hadisi ya tabbatar. Ko dai a baka ainihin abin da ka roƙa. Ka roƙi Allah mota ya baka, ka roƙi gida ya baka, ka roƙi iyali ya baka. Ko kuma a'a, Allah ya ajiye ma wannan abin sai ranar alkiyama. Ka roƙi gida a duniya a zone 4 kake buƙatar gida ƙatoto, sai Allah ya ce to ai wannan ya maka dan, sai ya tanadan mashi a jannatul firdaus. Kaga wannan ya ayafi.
Ya fi.
Sannan na uku, kila wani bala'i ya taho, sai ka roƙi Allah ya baka gida, sai Allah bai baka gidan ba, sai ya tushe ya ture ma wancan bala'i.
Allah.
Allah fa ya ce wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Ku roƙe ni zan amsa. Allah zai ki amsawa? Wa idza salaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'ani. Manzo Allah ya faɗa cikin ingantaccen hadisi cikin al-adab al-mufrad ya ce man lam yas'alillaha yaghdab alayhi. Duk wanda bai roƙon Allah, Allah fishi yake da shi. To da haka dai a taƙaice uwa, mu riƙe malaman mu, shugabannin mu, ringa wa'azi, talakawa ma ai musu wa'azi, mu gyara halayen mu gaba ɗaya. Kuma kamar yadda malam ya faɗa, duk wani mutum da ya abin kirki a ce yayi dan ai koyi da shi. Duk wani abu da mutumin da ya abin banza, abin banza kala biyu ne. Akwai wanda shi ya shafa, to a rufa mai asiri. Mutum ne kaga yayi zina, kaka ga kowa, man satara musliman satara kullu. Amma in laifin da yake yi yana fadawa kan mutane, to wannan babu laifi, iya mutanen da zai cuta ya kamata a gaya musu. Misali, mutum ne dan damfara, sai ga a wannan masallacin ya fara mu'amala da wani mai hali, to babu laifi kaza ga ce kaga wani da yake kawo ma jiki dan damfara ne, idan yayi a waje kaza. Wannan ba gulma bace. Ko kuma a'a, ɓata ƙananan yara yake maza, sai ga zo yana bibiyar iyayen yaran unguwa, to sami iyayen su su hana dan kar ya lalata su, ko yana lalata 'ya'ya mata. Amma in dai laifinsa baya ta'addi ila gairihi, to abin da ake buƙata shine ka rufa mai asiri. Zala ce man satara musliman satara Allah. Wanda daga cikin magabata ya ce na zo na ga waɗansu mutane ba su da aibi, mutanen kirki ne, amma kullum ba su da abin tattaunawa sai aibin wasu.
Subhanallah.
Ya ce sai da Allah ya jarrabe su da aibi kuma ya tona asirinsu. Ya ce na ga waɗansu mutane masu aibi amma sun kame daga aibin wasu, shine sai Allah ya hana a ga aibinsu. Ya uwa, wannan su ne 'yan nasihohi na dama. Yanzu na zo daga airport, zan je ɗaki in huta, kuma mun yi waya da malam. Wasu malam kasan kullum akwai ƙoƙarin karantarwa sosai yadda ya kamata.
Astaghfirullah.
Irin su a cikin al'umma wato haske ne, fitila ne. A ce kullum ba abin da mutum zai gaya mutane sai qala Allahu qala rasulu. To lalle wannan ba ƙaramin alkhairi yake yadawa a cikin al'umma ba, ko baka da wani alkhairi sama da wannan. To da haka irin su malam sun cancanci girmamawa da mutuntawa da kimantawa da shiga cikin al'amuransu, domin sun tsaya da al'amuran al'umma. Ya zan tambaye mu nan ce dan Allah, da kuɗi da ilimi wanne yafi? To wannan a baki kenan, a baki kenan. Na taɓa zuwa sauka sai dai tambaya na ce wai da haddace Qur'ani da kuɗaɗe wanne yafi? Da haddace Qur'ani kai da karatun boko wanne yafi? Da gaba ɗaya gurin sai aka ce ma a ai karatun boko a karatun haddace Qur'ani yafi. Na ce to wannan a baki ne. Kuma za ku yarda da ni. Yanzu misali sai a zo a ce ga yaro zai yi SSCE, ana muna gane ga yaro zai SSCE, Ga yaro zai SSCE ranar tahfiz, Asabar da Lahadi ne ko? Sai a ce masa za extra lesson na wannan SSCE ne, zai je ko ba zai je ba?
Zai je.
Ku gaya mun gaskiya.
Zai je.
Da haka za a zo a ba malaman Islamiyya ne a ce je can. To kuma ku bari sai ran da ake ciki da karatun boko, ku ce to ranar Litinin da Talata akwai extra lesson na karatun Alƙur'ani da safe, za su zo? Ga aikace kuma mun nuna cewa ashe karatun boko ya fi karatun Alƙur'ani. Babu lokaci da a nan ma zan yi wata dajiya. Allah dai ya samu dace, za mu haɗa wani guri. Wa subhanaka Allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka allahumma wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Ai ban san ma na yi minti 30 ba.
A ai ba abin da ake ba mu, abin da muke so a ci gaba ai. To babban malamin musulunci, Fadilatu Sheikh Barista.